Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Ƙaunar Mu, wanda Mamu Hugi ta rubuta mana shi, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin ka muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Ƙaunar Mu kashi na 25. Hannu ta ji a kafaɗarta, sai ta ɗago ta kalli hannun, sannan ta kalli fuskar mamallakin hannun take, ta kawar da kanta tana ci gaba da zub da ƙwallonta. Ta gabanta ya zagayo, ya zo ya zauna a kujerar da ke fuskantar ta, haɗi da riƙo hannunta yana murzawa. Tana jin abin amma ta ƙyale sa, ba ta tanka mai ba, shi kuma bai hana ta kukan ba. Don a 'yan kwanakin nan yana ɗan lura da halin rashin natsuwar zuciyar da take ciki. Sai ya daure ya binciko ta inda ya gan ta ganta a nan garden ɗin, ya kuma ƙudurta sanin matsalarta. "Me ke damun ki?" Tambayar da ya mata kenan. Sai ta kalle sa irin "you are bluffing ɗin nan, sai ta kawar da kanta ta yi shiru. Juyo da fuskanta ya yi, suna kallon juna for a while, sannan ya furta, "I'm sorry." A hankali abin sai ya bata mamaki, wato ya san ya mata laifi kenan. "I truly am," ya kuma maimaita mata, sai ta ci gaba da yin shirin. Har dai don kansa ya fara rarrashinta da alkawarin making up mata. Da haka dai ya kalkalailaye ta a sannu har ta sauko daga dokin fushinta ta saurare sa. Tsakanin mata da miji sai Allah. Kalau suka shirya ranar haka tun safe har yamma Fifi ta kasance cikin annashuwa da farin ciki, duk da bai zo inda take ba. Hakan ma ya yi tunda ya bata time da attention ɗinsa a ranar. Sannu sannu rayuwa ke tafiya a haka nan. Sahib ya yi ta disappointing Fifi, kullum tana saka shi abu bata samun yadda take so. Haka za ta gaji ta cire tunanin a ranta, shi kuma bai taɓa tunanin ya take ba in bai nuna mata komai ba. A ɓangaren su Hamida da Muhibba kuwa, abubuwa sai gaba suke kamar ba za a daina numfashi ba, don kullum sabbin abubuwa suke karawa akan nada. Sun yi nisa ba sa jin kira, kuma duk wannan abun babu wanda ya san suna yi daga su sai su. A kwanakin nan Muhibba ta fara jin wani irin abu a jikinta kamar dai bata lafiya. Tun tana ɗan daurewa da kawar da kai har abin ya fara fin ƙarfinta, don kuwa matsanancin ciwon ciki ke tasa ta gaba da ba kaɗan ba, amma ba ta da yadda ta iya, don dole ta kuma samun attention ɗin mijinta, wanda hakan ya kuma dasawa a rayuwar auren Sahib da ya ƙara datsawa rayuwar auren Sahib da Fifi. Abubuwan sun kace ma Fifi ta yadda hakan yake nufin tana buƙatar attention ɗin wani da shawarar wani, but wa za ta fuskanta ne bata sani ba. Tana zaune wata rana Alhamis sai ta ji tana son ganawa da 'yar uwarta. Duk munin naka naka ne, ko da korarta za ta yi, za ta tafi ta faɗa mata damuwarta, maybe ta samu mafita. Fita ta yi zuwa sashen Hamidan, inda da ƙyar ma ta sami attention ɗin Hamidar. Abu na farko da ta fara shine kuka mai tsanani da ratsa zuciya, sai Hamidan ta natsu ta fara sauraron ta, inda ta rinka karanto mata damuwarta. Gwanar tausayi ta ce, "Hami, I'm not happy with my marriage. Rayuwar aure na bai min yadda ya dace ba. Komai nawa ya fitar min a hannu. Na rasa ya zan yi. Yaya Sahib baya bani lokacinsa. Bana samun kulawarsa. Hamida, ban san makomata ba, ban san laifina ba. Haka tawa jarabtar take a ta take jarabta ni kuma. Fixing aure na kansa na kasa yi. I'm pregnant, but the father of my baby is not ready to take care of me and our baby. Ya zan yi haka ni kaɗai? Bani da uwa. I don't have anyone, and ke ba zan iya kai damuwa ta wajen su Ammi ba. Hamida, Hamida, ki taimaka min don Allah." Da kuka mai taɓa zuciya Fifi ta ida maganar. Sosai jikin Hamida yi sanyi, ta kasa haƙuri har ta janyo ‘yar uwan nata ta yi hugging nata tightly, tana petting bayanta cikin tsananin tausayi, tana fidda sautin a hankali. Kuka sosai Fifin ke yi, kuma kukan na ɗan taɓa ta a zuciyarta ba kaɗan ba. Sai dai abin da bata sani ba shine, shin ta yaya ‘yar uwarta yaƙin samun natsuwar mijinta gare ta ne, ko dai A'a, ta barta ta ci gaba ne ita kaɗai ba tare da ta taimaka mata ba. Murya ƙasa-ƙasa kamar mai tsoron yin magana Hamida ta fara yi wa 'yar uwan nata kalamai masu daɗi da sanyaya zuciya, don ba ƙaramin tausayinta ta ji ba. Duk da yanda take ji a game da Fifin bai sauya ko kaɗan ba a zuciyarta, but tana ganin kamar in ta ƙyale Fifi cikin damuwar da take ciki akwai matsala. Dagowa ta Fifi ta yi tana kallon Hamidan da ke ta rarrashinta. Mantawa ta yi da Hamida tana fushi da ita, sai ta kuma faɗa mata wani sashe na halin Sahib, wato rashin kimanta adalci da yake yi a cikin gidansu tsakaninsu da matayensa. Hamida da hankalinta ya koma kan kullalliyar da suke yi ita da Muhibba akan yadda za su takura Fifi, sai ta ji gabanta ya faɗi, ta rasa inda hankalinta ya tafi. Kawai sai ta ji ruwa ya ciko mata a ido, sai dai ta danne bata bari ya zubo ba. Ta kuma runguma Fifi tana ce mata, "Ne maki alƙawarin taya ki addu'a da samun yancin ki a gidan mijinki, I promise you." Ba ƙaramin daɗi Mufida ta ji ba sakamakon jiyo waɗannan kalaman daga bakin 'yar uwarta after many months of shunning her. Da kalamai masu daɗi Hamida ta kwantar da Fifi hankali har ta raka ta zuwa bakin gate ɗin sashenta, ta komo ciki ta zauna tana ta tunani ita kaɗai akan abubuwan da dama. Fifi kuwa ɗakin ta ta nufa da ke sashen su Ami, ta kwanta shiru tana shafa cikinta. Cikin ya fara girma har ya bayyana ta yadda duk wanda ya ganta ya san mace ce mai juna biyu. Sanyayyar hawaye ne ya zubo mata a kumatunta, ta saka hannu ta goge tana gyara kwanciyarta. A ranta take ayyana dama za ta iya juya hannun agogo baya, da ta juya, ba don komai ba sai don ta goge sashen Sahib da ke cikin shafukan rayuwarta. Ina ma a ce zan iya, ina ma a ce ni Mufida zan iya goge ka gabaki ɗaya a rayuwata yayi Sahib. Ina ma a ce zan iya ciro zuciyata in wanke inda sunanka ya taɓa a zuciyata sannan a mayar cikin ƙirjina. Ina ma a ce ina da iko da zuciya, da zan bata umarnin daina haska mini kai da take yi akai akai akai. Da yanda zan yi da na yi, ko dai in yaye ka a rayuwata, don ni kaɗai ke iyo a zurfafan ƙaunarka. Kai ba ka yi, ni ke soyayya, ni ke ƙaunar, haka ni ke fuskantar hukuncin ƙaunar mu. It's not it too much for me all alone. Ta ida magana tana mai fidda kuka mai sautin gaske da tsantsar tausayin kanta. Tana kuka, tana kuka har bacci ya ɗauke ta mai tsanani. Hajja da ke bakin ƙofarta tana ta jiyo shekarta haka tana sauraron maganganunta, ta turo ƙofar ta shigo a hankali, ta isa inda Fifin ke kwance a kaikaice. Kallon tausayi ta ma Fifi, sannan ta matso dab da ita ta yi mata addu'a, ta gyara mata kwanciya a hankali gudun kar ta tashe ta daga baccin, kar ciwon kai ya dame ta. A ɓangaren Hamida kuwa abubuwa babu daɗi, don ranar a wani yanayi ta yi ne har mijinta ya dawo ya same ta a haka. Nan ya tambaye ta damuwarta, but ta kasa ce mai komai sai langaɓe mai da take ta yi a jiki. Duk ta yi sanyi, hankalinta baya jikinta. Halin da ‘yar uwanta take ciki ba ƙaramin takurawa zuciyarta yake ba. Haka dai Khalid ya yi ta fama da matar nasa, hatta da abinci sai da ya karɓo musu a cikin gida don kasa aiwatar da aikatarwa da komai ta yi. Ƙiri-ƙiri da ta yi na girki, abincin sai da ya ƙone, ƙaurinsa ya cike gidan kaf da rana, shi yasa da yamma ya shiga wurin su Ami ya karɓo dinner. Kamar ƙiftawar ido kan cikin Fifi ya kai wata 6 gab da na bakwai, babu abin da ya sauya a zamantakewar ta da mijinta Sahib. Alƙawarurruka kam ta sha ta har ta gaji, har ma ta daina yarda da shi da kalamansa, don faɗa yake baya cikawa. Sashen Muhibba kuma rashin lafiya sai daɗa gaba yake yi, ciwon ciki matsananci, kullum cikinta yake, yau na dare na jiya, yau daban na jiya daban. Sannan depressant da ta karɓa tana sha bata daina sha ba. Gani take kamar duk sakamakon damuwar da ta ɗora kanta akan rashin haihuwarta ne. Ta kasa gane illan maganin da take sha ne ke haifar mata da ciwon ciki, sai ta rinka ƙara yawan maganin, madadin biyu a rana sai ta maida shi huɗu a rana, ta sha biyu safe, biyu yamma. Sahib kuwa ya kasa samun natsuwarsa, don in ciwon cikin ya motsa mata sai ta yi kamar za ta tafi, ta yi ta juyi, haka zai ta kula da ita. A lokacin da ya nemi Khalid abin Sai ya nemi Khalid a abin, sai Khalid ya mai nuni da su tafi asibiti a duba mata mahaifar nata. Ƙememe Muhibba ta ƙi yarda don ta san blackmailing Sahib da ta yi kuma take kan in ta tafi asibitin za a iya sanin gaskiya, ita kuma ba ta jin za ta iya karawa da Mufida. Haka nan Sahib ya barta don ta ce ita gynecologist ce, za ta tafi ta gani in ta shirya. Sosai take cikin matsala, amma ta ƙi zuwa asibiti, ga ciwon na daɗa gaba, amma taurin zuciya irin na Muhibba bai bar ta ta tafi ganin likitan ba, ta yi ta manage haka nan. Wani rana haka da dare, misalin ƙarfe 9, bayan Sahib da Muhibba sun sami sa'insa da junansu, sai ya fitar mata a ɗakin ya koma nasa. Ba dai bai dai sami kwanciyar hankalin ba, sai ya fita ya bar sashen ma gaba ɗaya ya tafi sashen su Ami. Ko da ya shiga duk sun kwanta, sai ya nufi ɗakin Fifi don dama niyyar sa washe gari ya zo duba ta, but yanda Muhibba ta ɗaga mai hankali haka yasa baya jin zai ci gaba da zama a sashen, dole ya zo ya ga Fifi, duk kuwa da ya san ya yi mata laifi, but he want to impress her today ta hanyar nuna mata sincere apology ɗinsa. Da fari da ya shiga ɗakin sai ya ga duhu ya mamaye ɗakin, so ya yi switching wutar ɗakin. Ga mamakin sa sai ya hango ta jingine da gadon ta, ta haɗe kai da gwiwa ta. Hasken da ya mamaye ɗakin ne ya saka ta ɗago kanta. Tana ganin sa sai ta zuba mai ido kamar bata taɓa sanin sa ba sai yau. Shi kuma ya ƙarasa shigowa ciki a sannu, idanunta na kansa, haka shi ma nasa idanun na kanta. Da ya ƙarasa shigowa ya zo dab da ita, sai ya zauna kusa da ita, sun koyar da kanta ƙasa ta yi ta mai shiru. Bai san ta ina zai fara ba, amma yana so ya kasance tare da ita, ya faranta mata, ya saka ta jin daɗi kamar yadda ya dace. Hannunsa ya saka ya riƙo nata, bata ce mai komai ba, tana bin sa da kallo har ya kwantar da ita. Tana kallon sa ya dawo ta dama ya kwanta haɗi da jawo marfin gadon ya rufe su. Marufin gadon ya rufe su. Mamakin sa kawai ne ya kama ta ganin yadda yake mata abu kamar kurma. Janta zuwa jikinsa da ya ne ya saka ta lumshe ido don dole ta kasa buɗewa. Kunnuwanta ne suka jiyo mata sautin muryarsa yana ba ta haƙuri kamar kullum. Ranta a ɓace ta fara jan jikinta, amma ya matse ta dam don ya fita ƙarfi ta ko'ina. "Ki kula kar ki bige mini baby." Dakatawa ta yi daga fisge-fisgen da take yi, ta natsu tana numfarfashi kamar ta yi gudun tsere. Hannunsa ya kai kan cikinta da ya fara girma sosai. Zagayawa ya shiga yi da hannun nasa bisa cikinta ba tare da ya ce komai ba. Da ya gama ya yi ƙasa da kansa ya sumbaci cikin nata, sannan ya yo sama ya rungume ta tsam a jikinsa. Ƙala bata ce mai ba sai da suka share wasu lokuta a haka, sannan Fifin ta fara yunƙurin raba jikinta da nasa, amma ta shi ya kuma riƙo ta gam. Bata ankara ba ta ji ya fara janta a sannu, ba da zafi ba, ba da zafi zafi ba, tun bata biye masa ba har sa sako ta biye mai abu kamar wasa. Sai ga Fifi manne a Sahib ana zuba love, abin gwanin burgewa. A nan ɗakin nata ya kwana bayan ya gama cika mata brain da alƙawarurrukan daga yanzu bai kuma yin nesa da ita. Ya mata alƙawarin tare za su raini unborn baby ɗinsu. Tare suka yi wanka da asuba, suka yi sallah tare, suka kuma komawa baccin safe. Again bayan ya yi showering nata da salon soyayyarsa mai ɗauke hankali ya mace. A sashen Muhibba kuma tun safe da ta farka ta duba bata gansa ba, ta shirya hankali tashe ta fito kamar ta fara tsayawa a sashen Hamida, sai kuma ta fasa ta wuce zuwa sashen Sa'ami. Babu wani walwala sosai a tattare da ita, so bata wani jima ba tare da su ta tambayi yar aikin gidan ko Sahib ya shigo, amma ta ce mata bata sani ba. Hankalinta na bata Sahib na nan tare da Fifi, kamar ta je kamar kar ta je, sai ta miƙe ta haura saman gabanta na ɗan faɗuwa. Bata san me za ta ce ba, me za ta gani ba in ta shiga ɗakin Fifi, but bata dai son ta ga abin da ran ke raya mata. Da isar ta ɗakin ta ɗora hannu a handle ɗin ta murɗa ta tura a hankali ta sa kai. Wani faɗuwan gaba ne ya riske ta, ba don komai ba sai ganin Sahib da ta yi tare da Fifi kwance cikin tsantsar jin daɗi yanayinsu. Juyawa ta yi idanunta rufe da kishin mijinta da ɓacin rai ta bar sashen tana ta nanata dama yana son yarinyar nan, amma kullum baya admitting Ya saka ta ta rinka jin kamar daga ita sai ita a rayuwarsa. Dama ƙarya yake mata. Bata tsaya ko ina ba sai sashen Hamida da yanzu ta dawo daga rakiyar mijinta zai tafi aiki. Sallama ta yi a bakin ƙofar falon, bata jira an bata izini ba. Ta saka kai ta shiga. Daidai lokacin Hamida za ta zauna kenan ta ga Muhibba, kuma da ganinta kaga wacce ke cikin tashin hankali. Bata ba Hamida damar yin magana ba, ko ufan bata ce ba. Muhibba ta riga ta da baki cikin fushi da ɗan zafin rai. "Ke Hamida, tare da ke muke komai, amma ashe wannan 'yar yarinyar mai ƙoƙarin amsa sunan matar Sahib na can na kai ne neman miji, ni ina nan ina tunƙahon miji nawa ne ni kaɗai, na gama da shi. For goodness sake, is that girl so dumb and foolish? Just look at me. Na yi kama da wacce zan haɗa mijina da 'yar yarinya?" Hamida na shiru tana jin zafin kalaman Muhibba ga 'yar uwar tata. "Kina ji na kuwa Hamida? Ki bani mafita mana, ta yaya zan bullo wa wannan yarinyar? Na ƙi jinin inganta kusa da mijina." Dakatar da ita Hamida ta yi ta hanyar ce mata, "Me yasa?" Rai ɓace ta bata amsa da, "Because he's mine and all mine alone." Murmushi Hamidan ta yi, ta koma ta zauna, ta yi crossing kafa ta ɗaya kan ɗaya. Tana karkaɗawa tana duban Muhibba da ke tsaye tana ban Hamida da kallon mamaki. "Me haka? Ina neman mafita ta yadda za mu kawar da labarin wannan yarinya a rayuwar mijina da kuma kike kuma kin zauna kamar ba kya jina." Da ɗan ɗagon murya Hamidan ta ce, "And how should I help you, Muhibba? For crying out loud, ke baki da brain ɗin tunanin kanki ne sai na baki mafita? Wai ni na ce miki tsanar ta nai ne? Ohun shawara fa na baki, go ahead and use your head mana. Ke ma ki samo wa kanki mafita. As far as I'm concerned, ke ɗin ai babba ce, kin girme mu, so use your big head and find a proper solution for yourself." A razane Muhibba ta bi Hamida da kallon mamaki. Karkaɗa kafa ta ci gaba da yi tana duban Muhibba, sai kawai Muhibban ta mata wani tsawa, ita ma ta miƙe tsaye ta mayar mata da martanin tsawar nata. "Ai ban yi ƙarya ba, ki je ki samo wa kanki mafita mana. Na gaji da duk wannan abun, I'm out, ki yi waje." Ɗoro hannu a kwankwaso Muhibba ta yi tana kallon Hamida da tsantsar mamakinta. Kalamai marasa daɗi ne ya fara fitowa daga bakin Muhibban zuwa ga Hamida. Ita ma Hamida cikin rashin haƙuri ta hau maida mata martani. Har da gori da tunatar da ita, ita ta kasa bada farin ciki a rayuwar mijin nata sai hassada don ta ga nata twin sister ɗin ta bashi farin ciki. A sannu duk suka gama tonewa kansu asiri. Shirin su da suka yi ta yi a ɓoye ba tare da wani ya sani ba, gori akan gori. Faɗa sosai suka yi mai muni, tas suka tona kansu asiri kamar ba a taɓa zaman mutunci ba. Turo ƙofar falon aka yi da ƙarfi, alama duk wanda ya turo ƙofar ya ji every single part of their conversation. A tsorace Hamidan ta juya, haka ma Muhibba. Dubansu suka kai ga wanda ya shigo don ganin sa. Zazzaro ido Hamida ta yi sakamakon ganin wanda ya shigo. Ta juya ta kalli Muhibba, da alama ita take kallo. Lokaci guda suka juya kallon ƙofar. Ƙarasa shigowa ya yi take Hamida ta shiga taitayinta, ta ɗan koma da baya yayin da Muhibba ta ƙare masa kallo, ta juya ta kalli Hamida, ta ɗan ja ƙaramin tsaki ta sa kai ta fice ta bar sashen. Gabanta ya zo ya tsaya cak yana ƙare mata kallo daga sama har ƙasa, irin wannan disgusting looks da yake mata na ruɗani. Da ƙarfi ya riƙo kafaɗarta cikin tsantsar ɓacin rai da tur da halin matar nasa, ya fara magana cikin ɓacin rai cikin ɗagon murya da hargowa. "Ki tabbatar min da gaskiyan wannan hirar naku da na gama ji yanzu da bakinki." A tsorace Hamida ta dururuce cikin tsoro da fargaba me zai biyo baya, ta hau in'ina tana ƙoƙarin fisgewa Khalid. Fisgewa Khalid ya kuma matso ta dab da shi. "Khalid, you are hurting me. Let go of me." Kamar za ta yi kuka ta furta hakan. Haka daka mata tsawa yayi yana ce mata, "Yes, I wanna hurt you so that you will feel the pain you have been making your own blood twin sister experiencing." Hamida ba zan yi laifinki ba don dama ba zan ga laifinki ba, don dama wanda bai so ka ba tun asali ba zai taɓa son ka ba har abada, ko ya zo ya ce yana son ka.
To da manufa ne. Now I get it, you are a selfish person. Kin cika son kanki da yawa. Just imagine, Hamida, haka kike ashe. Ki haɗa kai da wata wai Muhibba da duk kusancin ku bai kai girman kusancin ki da 'yar uwarki ta jini ba. Hankali kwance kin yarda tana cimma burinta akan 'yar uwarki, and the most provoking part of all, shine da sanayyarki hakan ke ta faruwa. Zafafan hawayensa da yake dannewa su suka ƙwace mishi, suna gangarowa a hankali. Muryarsa ya wani irin sanyi, ce, "Hamida, me yasa kika canza halayyarki, kika zamo kamar wata muguwa mara imani? Ho, saboda Allah Hamida, duk waɗannan munanan abubuwan da kanki da hannunki kika yi su. In fact, ke ce mai coming up da idea ɗin. 'Yar uwarki ta jini kika haɗawa waɗannan abubuwan. Come on Hamida, you are not like this. Meye ne ya sauya ki kika zamo haka? Duk ƙoƙarin da na yi taimaki, ashe abin da kika saka kanki a kai kenan." Kuka ta fashe da shi, bata ce da shi uffan ba. Shiru yana watsa mata kallon banza, ita kuwa banda kukan babu abin da take ta yi. To masu sauraro, duka ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.